Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Kukan kurciya, baje kurkuku, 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 baje kurkuku.
Assalamu alaikum, sunana Falal A Ɗorayi. Muna gabatar muku da shirinmu mai taken Kukan Kurciya. Kukan Kurciya shiri ne da zai ringa zo muku duk mako, kuma shiri ne da yake taɓa abubuwa da suke faruwa ga al'ummar ƙasa da shugabanninsu. Shiri ne wanda ya samu sahalewa da gabatarwa daga wato mai gabatarwar mu Las Ɗanbuzu, tare da baƙonsa na kowane mako in Allah ya kai mu, shine Honorable Mai Guduma, wanda yake wakiltar mazaɓarsa a majalisar dattijai. A shakallo lafiya.
A masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Kukan Kurciya, wanda kamar kowane mako, a wannan mako ma mun sake karɓar bakuncin Sanata Honorable Mai Guduma cikin wannan zaure namu.
It's me, it's me, it's me.
Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai.
A Honorable, ana ta magana a gari cewa gaba ɗaya majalisa babu wani sanata ko kuma in ce wakili na majalisar dattabai wanda ya kai ka caɓa kwalliya. Ka duba Honorable, agogo ta zinariya, sarƙa ta zinariya, zobe ta zinariya. Honorable, ya abin yake ne? Honorable, kuma ana magana akan kana hawa bike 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 masu tsada na alfarma. Honorable, akwai motoci da aka labarta kana hawa irin su Ferrari, irin su Lamborghini, irin su Rolls Royce da dai motoci na alfarma masu tsadar gaske. Honorable, ya abin yake?
Kamar yadda kai magana, kwalliya, wanka ko wani sa gwal ado da shi, wannan dream ɗina ne. Mota choice ɗina ce. Yanzu haka ma na yi oda wata naira miliyan 150 tana nan zuwa.
Honorable, ana ma magana akan cewa kai odar private jet, wato irin jirgi ƙarami naka na hawa na ƙashin kanka, wanda kuma ana ma maganar zaka cire wasu abubuwa daga cikin shi ka yi customizing da na zinari. Ya abin yake?
My guy. My guy. To, ina so in yi yadda zuciyata take so. Duk abin da nake hawa ko nake amfani da shi, ina son yi amfani da shi kamar yadda zuciyata take so. Kawai wannan shine.
Honorable, kuma an yi magana akan cewa ka ajiye wasu daka da karnuka a gida, wanda kowane guda ɗayansu ma a cikin kowace watan duniya yakan ci abin da ya kai ninkin minimum wage na ma'aikaci ninki 7. Ya abin yake?
Duk wannan dream ɗina ne kuma na tabbatar da shi.
Ni na zaci dan talaka kuke yi, shin ashe ba dan talaka kuke yi ba?
Look malam, duk mutumin da ka gani like kamar ni, na tashi da arziki, na ga arziki a gidanmu, na ga kuɗi, na saba da jin daɗi. Kuma su mutanen da suka kawo ni wannan kujerar da nake zaune ba kyauta suka kawo ni ba.
Honorable, ban tare numfashinka ba. Shin da gaske kenan kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da ke amfani da kuɗi wajen su ga sun ci zaɓe?
Gaya min wanda baya amfani da kuɗi. Duk wanda kuke amfani kuke kira kuke cewa mai gaskiya, mai gaskiya, mai gaskiya, shi kuna tunanin kyauta tun daga gida za a zaɓe shi har zuwa kujerar da yake kai? Kuna nufin kyauta za ka zaɓe shi? Wannan this is a business, kasuwanci ne. Na zuba dukiyata a ciki, kuma don haka tun da dai har na zo, wallahi sai na ci riba. Babu abin da zan yi in ban ci riba ba. Na riga na zuba kuɗi na, kuɗi na kashe na zo, don haka sai na samu riba sannan zan saurari wani wallahi.
Honorable Mai Guduma, a baya kun yi wa shugaban ƙasa eho, kun kira shi da ɓarawo, kun kira shi da maƙaryaci. Shin baka ganin hakan rashin tarbiyya ne?
Demokuraɗiyya ce, kowa yana da damar da zai faɗi abin da ya ga dama, kuma yana da right inda zai faɗi yadda yake so. Haka this is a house, daidai ne in mutum ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa. Za ka hana wani ya faɗa ne? Babu wani, ba Mai Guduma ne ya samu ba, a'a, ra'ayinmu ne, Saboda ya ƙi yarda mu biya buƙatar mu yadda muke so, don haka sai mun kunna masa baƙin cikin da zai tafi ma ya kasa bacci.
To, honorable, baya ga wannan akwai wani raɗe-raɗin da ake cewa 'yan siyasa 'yan uwanka, ba wai na ce da kai a ciki ba, amma dai ban sani ba, amma dai ana raɗe-raɗin kuna amfani da 'yan daba, 'yan iska, 'yan sara suka, 'yan kalare, hada ƙauraye ma wajen cewa a wajen yaƙin neman zaɓe wajen ku tabbatar da nasarar ku ta zaɓe. Shin idan haka ta tabbata, baka tunanin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su ƙara ƙyanƙyasar mana da ɓata gari a tsakanin al'umma, musamman ma daga cikin rukunin matasa waɗanda ana sane aka hana aikin yi kuma aka hana ababen more rayuwa?
Kana ban mamaki, ka san mamakin da kake ban? Ka san mamakin da kake ban? Har a harkar siyasa akwai wani ɓata gari? Har a harkar lokacin da kake neman ƙuri'a, ina daɗa jaddada maka wannan, akwai wani mutum da baka so, kowa da buƙatarsa ba, kuma so yake ka biya masa daidai da buƙatarsa. Kuma ko da yaushe na gaya maka a lissafin ka duba ka kalla da karuwa da ɗan daudu da ɗan shaye-shaye da duk wani mutum da yake sai da kayan maye ko wani waye, duk idan ka zo neman ƙuri'arsu ba za ka ce ba ka san su ba. Kuma kowanne yana da ranarsa kuma yana da amfanin da zai maka. Sai yanzu ne dan kawo kujera ka ce duk wa'annan wai ɓata gari, har ka yi musu wani suna ɓata gari. Ni ba da wani ɓata gari. Duk wanda zai taimake ni zan taimake shi, duk wanda zai taimake ni akan kujerata zan taimake shi.
To amma honorable mai guduma, a matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda suke yin doka a cikin wannan ƙasa, shin baka tunanin hakan ya zama cewa tamkar mai dokar bacci ne ya buge da gyangyaɗi?
Look malam, magana ce baki ta abinci. Duk wanda ina mai toshe maka abincinsa, abincinka ike neman, ike bakin ciki ka samu abincinka. Duk wanda ike neman i toshe maka abincinka, ike bakin ciki ka samu abincinka, wallahi wallahi za ka fito ka yaƙi da shi tsakaninka da Allah ne, ba za ka taɓa barinsa shi ma ya huta ba. Saboda me? Saboda ya hana mu gaban ruwan hantsi, ya hana mu mu sake, ya hana mu mu ji daɗi. Duk abin da ida ce ni honorable, ni mai guduma, duk abin da nake samu lokacin Babalola, idan ka taho ka zo kujerar da nake da ita, billahi lazi in kai zuwa ɗaya ka gama da talauci. Idan kai zuwa, to in aka bar wannan mutumin sai kai zuwa 10 ma baka cimma inda kake so ka je ba.
Honorable mai guduma, shin kenan idan na fahimce ka, kana ƙara tabbatar min da cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke amfani da kuɗi wajen cimma manufarsu ta siyasa?
Ina yin amfani da kowa don in kai inda nake so in kai.
To amma honorable, a su wayannan 'yan daba da ake amfani da su, akwai rahotanni da suka gwada cewa kuna yunƙurin ranar zaɓe idan kuka tabbatar babu nasara za ku yi amfani da su wajen tada hargitsi. Da gaske ne?
Idan har ba zan samu ba, to waye zai samu? Ai gwanda a fasa kowa, ai wawa, wanda Allah ya sa ya tsira da shi ya tsira, wanda ba zai tsira ba ba zai tsira ba. Ai in jifa ya huce kanka ya faɗa kan uban kowa.
Honorable, a matsayinka na ɗaya daga cikin masu yin doka, gashi kuma ka zo kana faɗar wasu maganganu waɗanda su kuma sun yi wa dokan karan tsaye, baka tunanin hakan ya zama cewa mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi?
Ai doka a majalisa ake rubuta ta, ko a faranti ko a tebur idan an je an yi, ka gani. Amma a maganar neman kujerar da za a zo inda ake, ai ba a maganar doka. A maganar neman kujerar da za a zo inda ake, ai ba a maganar doka.
A honorable mai guduma, su wayannan ɓata gari, baka tunanin wata rana reshe zai iya juyewa da mujiya, ka samu cewa sun yi aika-aika a kan wani makusancinka ko ɗanka ko matarka ko wani ƙaninka ko wani na kusa da kai ko ƙila ma iyaye?
Baka da hankali. Ai kafin a shiga zaɓen nan, ni da matata da babata da 'ya'yana tuni ma ba sa ƙasar nan, na ɗauke su. Ni kaina a san doka da na yi, ni kaina ɗin nan daga gani na san doka. Idan na ga abin ya ƙi ci ya ƙi tira, aka buga aka buga, na ga babu nasara, a takarda ta ma ni na rubuta ban da lafiya, sai na ga police, ba zan faɗa gaban ɗan iska ba ballantana ya cuce ni. Sai na ga hukumar tsaro, eh na gan su, in na ga dama ma sai in ɗaga murya in yi ihu inda za su kama ni, suna kama ni suka sa ni a mota, sai in yi sufa in wado ƙasa.
Ko kuma a gurin ma in sun riƙe ni kawai sai in langwabe in faɗi. Kawai ina faɗuwa sai in yi ihu in yi nishi, a kai na asibiti, yar ƙwayin nan da hanta da komai da kulawa a bani mai kyau. Lafiya lau. Saboda me? Saboda an san ni ina cikin masu yin doka na ƙasa. A kan me?
To Honorable Mai Guduma, ina so ka saurari wannan.
Ni dai ba zan ci amana ba, ba kuma zan ga an ci amana ba in ƙyale, zan yi iyaka ƙoƙari.
Ra'ayin shi ne, ba za a hana shi faɗar ra'ayin shi ba.
To masu kallon mu, wannan shine ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta wannan makon, sai kuma makon gobe in Allah ya kai mu. Huta lafiya.
Guji kurkuku, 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 guji kurkuku.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.